Jiya ne jam'iyyun adawa na Labour Party da kuma PDP suka bayyana damuwansu a kan yadda rahoton Amurka na shekarar 2023 kan ayyukan 'yancin 'yan adam a ƙasashe daban-daban ya ƙarƙare da cewa sakamakon babban zaɓen shekara na 2023 ya nuna zaɓin 'yan Najeriya duk da tarin karya ƙa'idoji da ke cikin zaɓen. Rahoton, wanda Hukumar Dimokuraɗiyya, 'Yancin 'Yan Adam da Aiki ta Afirka ta wallafa, ya bayyana matakin ayyukan haƙƙin ɗan adam da keta haddi da ƙasashe daban-daban, ciki har da Najeriya. Sai dai duk da cewa jam'iyya mai mulki ta APC da fadar shugaban ƙasa sun yabi rahoton, sun bayyana cewa jam'iyyar ba ta buƙatar tabbatar da ingancin nasara da suka samu a zaɓen daga wata ƙasa. Hukumar makarantar American International School da ke Abuja ta buƙaci hukumar EFCC da ta ba da ingantattun bayanan banki domin ta mayar da kuɗin makarantar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya biya wa 'ya'yansa. Hukumar EFCC ta yi zargin cewa Yahaya Bello ya biya wa 'ya'yansa guda biyar dala 720,000 a matsayin kuɗin makarantarsu na shekarun gaba daga cikin lalitan jihar. A wata wasiƙa da makarantar ta aika wa kwamandan hukumar EFCC na shiyar Legas, ta ce an biya dala 845,852 a matsayin kuɗin makarantar yaran tun daga ranar 7 ga watan Satumban shekarar 2021 zuwa yau. Rahotanni sun ce 'yan bindiga sun hallaka kwamandan wani sansanin soji da ke Sabon Garin Ɗan Ali a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, jihar Katsina, ta hanyar yi musu kwanton ɓauna. Majiyoyin sun ce ibtila'in ya afku ne a yammacin ranar Alhamis, kuma tuni aka kai gawar kwamandan mai muƙamin manjo ɗakin ajiye gawar wani asibiti a Katsina. Sun ƙara da cewa 'yan bindigan sun yi wa kwamandan kwanton ɓauna ne a ƙauyen Malali da ke ƙaramar hukumar Ƙanƙara bayan an kirawo shi da ya kawo ƙarin ƙarfi domin daƙile farmaki da ake kaiwa a ƙauyen. Gwamnatin sojin ƙasar Burkina Faso ta dakatar da gidajen rediyon BBC da Voice of America daga watsa shirye-shiryensu a ƙasar na tsawon makonni 2, sakamakon rahotannin da suka watsa na zargin kisan gilla da sojojin suka yi wa fararen hula a wasu ƙauyukan ƙasar. Rahotannin sun bayyana cewa gwamnatin soji ta yanke shawarar dakatar da gidajen jaridan ne domin sun watsa rahoton tare da wallafa shi a shafukansu na sadarwa, inda suka zargi sojojin Burkina Faso da cin zarafin al'ummar fararen hula. Da alama manyan ƙungiyoyin wasannin Ingila guda uku, Manchester United, Arsenal da Chelsea, za su gaza siyan ɗan wasan ƙungiyar Napoli kuma ɗan Najeriya Victor Osimhen. A sa'ilin da babban ƙungiyar ƙasar Faransa, Paris Saint-Germain, ya yanke shawarar biyan Euro miliyan 120 ɗin da aka saka a kan shi. Jaridar Two Monitor ta fitar da rahoton cewa ɗan Najeriya zai iya tafiya ƙasar Faransa domin ƙungiyar sun shirya biyan kuɗin da aka gindaya a kansa.